Wato akwai alhamdulillah, kaga ga idi yana tafe, kuma idin nan Idul Adha ne. Ita layya mun riga mun muku bayani tana daga cikin manya-manyan sunnoni na musulunci, wayanda ko da yake Allah bai wajabta wa bayi ba, amma sunnoni ne na manzon Allah masu ƙarfi, wanda aka wajabta wa guda ɗaya ne tak, shine sayyidul wujudi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Shi kam wannan hussan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi wujubi duha wal adha. Yawwa, Allah ya wajabta masa wato yin layya, ko kowa ba zai ba a duniya, to ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a gurinsa wajibi ne. To amma a tare da haka sauran bayi, layyan nan sunna ce mai ƙarfi a gurinmu. Mun sani cewar abin da ya faru tsakanin wato alkawarin da aka yi tsakanin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da Annabi Ibrahim tun a cikin Makka, tasowar ɗansa Annabi Isma'ila, kuma Allah ya yi horo gare shi, yawwa, cewar ya yanka ɗansa, ɗansa na cikinsa Annabi Isma'ila. Yawwa, saboda haka nan Annabi Isma'ila, Annabi Ibrahim ala nabina wa alaihi salatu wassalamu ya cika wannan umarni na Allah, ya ɗauki ɗansa ya je ɗaɗɗaure shi, ya kwantar da shi kamar yadda kake kwantar da dabba, ya rintsa idonsa, ya danna maroƙa. Ubangiji kuma ya sha'aninsa a cikin wannan, shi wanda zai iya yin komai, ya canza sanda aka yi abin shi ma bai sani ba. Shi kam Annabi Ibrahim ya yanka ɗansa. Yawwa, Allah Tabaraka wa ta'ala shi kuma ya kuma nasa lamarin, wa fadinahu bi dhibhin azimin. Yawwa, Allah ya zo da abin fansa, rago ya zo da shi daga inda ya zo da shi, wanda shi ya sani tabaraka wa ta'ala, aka fanshi Annabi Ibrahim da wannan. To abin sirri ba wani abu ne, abu ne guda ɗaya kawai. Magana shine tsananin sallamawar bawa ga Ubangijinsa. An gwada Annabi Ibrahim akan ɗansa, an ga lallai sallamawarsa ga Allah ta cika. Wa idibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Duk abin da Allah ya jarraba Annabi Ibrahim da shi, to ya cika shi cif, bai rage ko anini ba. Saboda haka ya tabbata cikakken bawa. Yawwa, Allah ya yabe shi, ya masa kira da cikar ubudiya Annabi Ibrahim. To kuma saboda haka ya zama daga cikin abin da aka yi masa, aka bashi ɗa wanda ya fi kowa daraja da kima a cikin halitta Allah kaf, wanda yake dangantuwa zuwa gare shi, shine wato Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ya zamo ɗa ne gare shi daga cikin ‘ya'yansa, daga cikin zuriyarsa. To wannan abin shi ake kwatantawa a cikin layya. Yawwa, ga wanda Allah ya baiwa iko tabaraka wa ta'ala ya fitar da kuɗinsa masu ciwo, masu daraja, an gane, ya fitar da su ya je ya sai dabba. Maimakon yana da abubuwa da yawa da zai iya da shi, kai ba a ɗora maka yanka ɗanka ba, da ya ga dama kuma sai ya ɗora ma. Yana da ikon ka ce ba haka ba, ba shi da ya kawai ya hukuma ma yuridu, duk abin da ya nufa sai ya yi. Sai aka ce fitar da kuɗinka kai kuma ka je ka sai dabba, ka kwantar da ita, ka yanka don zatin Allah. Shine kai kuma taka jarrabawa. Kaga wannan ba ƙaramin lamari ba ne, koyi ne da annabawa, koyi ne da cikakkun bayin Allah. Kuma Allah yana son hakan, yana neman ka kuma da hakan a cikin hususan ita wannan rana ta bayan saukowa daga Arfa. Ne washi garin Arfa kenan, ranar babbar sallah. Muna addu'a baki ɗaya wanda yake Ubangiji tabaraka wa ta'ala Allah ya sare mana, ya lamunce mana. An gane wannan ko?